Tun da na zo Saudiya ban taɓa saurayi irin sa ba. Babangida ya gudu ya bar ni. Dan girman Allah Babangida likitan mata ka taimake ni. Na ce a'a lala, share hawayenki. Duk mace da ta san Babangida S Naira likitan mata babu ita babu zudda hawaye da ƙarfin Allah. Kar ki damu, ko shi ne kangara'u shugaban masu taurin kan duniya zai dawo. Idan ma shi saurayin naki ba alkhairi ba ne, to zai tafi, wanda ya fi shi zama alheri zai zo, domin waɗannan abubuwa ne taimako ne na ƙwarai na ainihi, abubuwa ne na malamai. So bari ku ji haɗin da na yi wa wannan baiwa Allah domin share mata hawayenta. Da farko na samu ta ‘yar bisa rai turaren sa'a. ‘Yar bisa rai turaren sa'a hamshaƙin haɗi ne na musamman, yana sa mallakar namiji, yana hana irin namiji ya tafi ya barki, yana sa ki shiga zuciyar mutum daram. ‘Yar uwa da kika san kafintoci sun buga miki ƙatuwar kujera mai ƙafa huɗu, kin yi zaune dangalgal a zuciyarsa. So da farko akwai humra na jiki, turare ne na jiki, akwai kuma sabulu, sannan akwai hayaƙi wanda ake turara a hayaƙa da jiki da kaya da komai da ko'ina. Wannan hayaƙin in kika turara kika hayaƙa ‘yar uwa, ai ina jin ba wai mutane ba har aljanu sai sun ce kai wannan masha Allah muna ƙaunarta. So sannan ga wannan kwalli, kwallin sirri. Wannan kwalli ne taimako ne wannan tun daga ɓangaren masoya, ɓangaren taimako irin kwarjini haka, ɓangaren irin har kasuwa, har irin harkar aiki, har yana abubuwa da yawa. Haɗi na mata sosai tun daga farin jini, karya sihiri, ƙaiƙayi ko kamar masheƙiya, samun soyayya, sace zuciya, mallaka da sauransu. Wannan kwallin na gaske ne, na gasken gaske ne. Eh, askar ne na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an sarrafa shi da ilimi da hikima. Yawwa, sannan na bata kafin Allah. Kafin Allah shi kuma za ta samu turare ne ta zuba masa, ta dinga amfani da shi, idan ya ƙare ta daɗa zuba wani. Sannan na samu ta wannan humrar, hamshaƙiyar humra. Hamshaƙiyar humra ita ma abubuwa ne laƙanona ne da kun gani kun san ga sirrika nan suna yawo a ciki. Wannan humrar ƙanshinta kawai ake so namiji ya ji, ba namiji ba ko ‘yar uwarki mace ta ji ƙamshinta sai ta ce wannan ta fi ni zama babbar mace. Wannan ta cancanta da ko ministoci ko shugabannin ƙasa. So wannan humra ce ta gaske ta musamman, ana zuba ta a ƙananan kwalbobi, ana zuba ta a kala kala ce saboda tana da kuɗi. So wannan humra wato wannan na mata haɗi na kecere ne saboda ta gane lalle tana tare da Babangida likitan mata. Sannan na sa mata wannan kukan ka banza. So wato kukan ka banza duk namijin da ya shiga hannun ki ‘yar uwa sai ya ga hukunci. Saboda wannan mai kyau ne, shansa ake da laban kaɗan ake ɗiba. Sannan na zo na sa mata wannan, za ku ga ga mai haske ga mai duhu. Wannan na sanyi ne na bata kyauta domin ta hadiyya ce, ta wanke mararta sosai five five ko ina ta yi flushing ta dawo dar. Sannan wannan na wanka ne shi ma, na farin jini, na kwarjini, na taimako, muhibba, ƙaiƙayi kuma kan masheƙiya. So wannan ai na gama mata haɗi. Wannan ‘yar uwa na san insha Allahu sai kin ci gaba da zuwa harami kina yi wa Babangida addu'a. Babangida S Naira likitan mata, shahararren dafta mai sharewa uwar gida, amarya, 'yan mata, zawarawa da shi kan shi mai gida hawaye. Ya Allah, duk wanda suka ga bidiyon nan dan Allah daraja Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a tura a yi sharing, a tura gurba, a tura 'yan uwa da abokan arziki. Idan kika tura wata ta gani ta samu abun da ya kai ƙarshen matsalar ta, ke ma kina da naki lada a wurin Allah. Allah ya samu dace.